لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar ne, daren 17 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 16 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi na mai albarka na Imam Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Albani gina don ci manufar da a wasu da fatan Allah yi da nufi. In ba manta ba, muna ki babu tauba. Mun kwana a cikin hadisin Ka'ab bin Malik wannan mai tsawon nan. Mun kai inda lokaci yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya shirya zai ga masa gaskiya kawai. An ga wajen ko? Yace fa ajma'atu sidqahu, sai nake shawaran yi wa manzon Allah gaskiya. Wa asbaha rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qadiman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waye gari ya iso gari. Wa kana idza qadima min safari, manzon Allah ya kasance al'adar shi idan ya dawo daga tafiya, ba da bil masjidi, sai fara da masallaci, faraka fi raka'ataini, sai rako'i guda biyu a cikin masallacin. Thumma jalasa linnasi, sai zauna dan sauraron mutane masu kawo gaisuwa da barka da zuwa da sauran da irin makamantan haka din. Wannan manzon Allah yana kula da ita wannan sunna din. Falamma fa'ala zalika, lokacin da ya aikata haka, ma'ana yayi sallah yayi zauna yana sauraron mutane, ja'ahul mukhallafuna, waɗanda suka ƙi fita yaƙi sai suka zo masa, su ne mukhallafuna. Ya tadiruna ilai, suna kawo hanzari a wajen shi, ma'ana suna kawo isu cewa ga dalilin da yasa ba su fita ba. Wa yahlifuna lahu, har suna rantsewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kanu bid'an wa 80 rajulan, sun kasance mutum 80 da wani abu ne. Fa qabila minhum alaniyatahum, manzon Allah sai an sha zahirin su, shine alaniyatahum, abin da yake a bayyane tare da su, zahirin sai manzon Allah ya amsa. Wa bay'ahum, ya masu mubaya'a, wastaghfara lahum, kuma roƙa masa Allah gafara. Wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya jinkinta abin da ke ɓoye nasu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Ya san akwai matsala, amma tunda sun bayyana da haka mutum ya rantse, shikenan kanka ka yi wa. An fahimta abin. Ana haka ta jitu, Ka'ab ya ce ni ma har sai ga na zo. Falamma sallamtu, lokacin da zo majalisin na yi sallama, tabassama tabassumal mughdabi, sai manzon Allah ya murmushi, amma murmushin wanda aka fusatar, irin murmushin wanda abin nan aka yi laifi, ba wai murmushi na ana ɗasawa da kai ba. Ina fatan fahimta. Har dariya ma aka yi ta fushi ko? To.
To kai ka san akwai magana, ina fatan fahimta. So irin wannan murmushin manzon Allah ya masa. Kun fahimta? Sun maƙala, sannan manzon Allah ce ta'ala, zo nan ya kai Ka'ab. Fajitu amshi, na taho ina tattakawa, hatta jalastu bayne dai, har sai da na zauna gaba gare shi. Faqala li, annabi ya ce da ni, ma khallafaka, mai yana ka buta ya Ka'ab? Qala alam takun qad ibta'ata zaharaka, ashe ba ka kasance ka sai abun hawanka ba? Zaharaka a nan shine rahilataka, abun hawanka ba ka riga ka siya ba? Qala, sai ce, qultu, sai nace, ya rasulullah, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni wallah, ka gani nan ina maka rantsuwa da Allah, law jalastu inda gairika, da zama ne gaban wani wanda ba kai ba, min ahli duniya, cikin mutane ke duniyan kaf, cikin manyan sarakuna da masu mulki da kaza da kaza, la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhadihi bi udhrin, da ina ganin zan iya fita daga fushin shi ta hanyar uzurin da zan kawo. Kun fahimta? Sai ce laqad uditu jadalan, an bani iya jidali, an bani iya magana da shirya ta da tsara ta. Wato ba wai ban da wayan magana ba ne, ina da wayo da iya wadda idan na zauna gaban wani tsara mai zance, wataƙila sai ya ɗauko kyauta ya ƙara min ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai yake cewa a walakin ni wallah, sai ce sai dai ni ina maka rantsuwa da Allah, sai ce laqad alimtu la in hadathtuka al-yawma haditha kadhibin, idan na baka bayani, na baka labari a yau ɗin nan da labarin da yake na ƙarya ne, la in haddathtuka haditha kadhibin, da zan baka hadisi in baka bayani na ƙarya, tarda bihi anni, wanda zai sa ka yarda da shi a kaina, la yushikanna Allah an yusqitaka alayya, to kuma ana gab Allah zai sa kai fushi da ni a haka din kuma, tunda Allah zai ga maka gaskiyar magana bayan ni na kuma shirya maka kaida da ni din. Wa in hadathuka haditha sidiqin, idan kuma na baka bayani na gaskiya, tajid alayya fihi, zaka ji haushi na akan shi. Ina fata kun fahimta. Sai ce inni la arju fihi uqaballahi azza wa jalla, to amma na zaɓi na biyun, zan ga ma gaskiyar wanda na san zaka yi fushi da ni, zaka ji haushi na, amma ina fatan kyakkyawan ƙarshe a wajen Allah Maɗaukakin sarki akan wani abin da zan faɗa. Kun fahimta yi? Ya ce wallahi ma kana li min udhri, ya ce manzon Allah wala ban da wani uzuri, ba wani abu zan ce ya hana ni fita. Ina fata kun fahimta. To shi irin wannan ɗabi'a da aka abai mai yawa yana daga cikin dalilin da Allah ya bashi nasara a cikin lamarin bayan ya sha wuya, shine duk sanda abu ya taso malam ka iya magana. Wato kyakkyawar aniya suka ce wai mene? Laya. Sai kana jin Hausa za ka gano magana ko? Kyakkyawar aniya laya. Sai kana jin Hausa kuma ka san adabin su za gane. Ai a da in aka ce mutum na iya abubuwa su dabaru, a neme shi zille, za a mai mugunta, sai a ce yana da laya, yana da bado, yana kaudabara, yana shashatau. Kun gane wannan abu? To shine sai Bahaushe ke cewa to idan ka zama kana da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar aniya, tana aikin da laya take aiki. Shi ne da Hausar. Ma'anan kana duk yadda aka nemi a cutar da kai ko a yi maka za, sai kaga Allah ya sa maka mafita a ciki. Shi ne Bahaushe ke cewa kyakkyawar aniya laya. Ba fa muna goyon bayan laya ba ne, ina Hausa ce nake fassara mana. Ina fatan fahimta. Yawwa. Kun ga da ya tashi a nan wajen ya ce to zai faɗi gaskiya, amma ya san akwai challenge, akwai matsala a gaskiyar. To amma dai yana roƙon Allah ya sa haka zama kyakkyawan ya samu kyakkyawan ƙarshe a final abin da ya samu a ciki. Ina fatan fahimta. A in kuka lura kalla matar wannan matar da ta riƙe Annabi Yusuf, matar wannan Azizi Misra ɗin nan, da ta ga wannan ɗan yaro kyakkyawa, matsadin a mai da shi bawa a ta da shi a gida, cewa ta asa an yanfa an yanfa ana auren ta khidhu walada, mai gida yaran nan kada mu mai da shi bawa, mu bar shi a gida, muna fatan ya amfane mu, ko ma mu mai da shi ɗan mu kawai.
To da Allah ya sa Yusuf ya girma anta, sai da Allah ya sa kuma ya amfane su din, ya amfani mijin, ya amfani matar, dan har mutunta ta yi. Ƙarshe kuma kamar yadda Malam Gumi kawo ce, har auren shi, har auren ta ma yayi. Haka matar Fir'auna, lokacin da ta zo ita ma ta ga Annabi Yusuf, Annabi Musa a jinjirin goyo, shi ma sai ta yi sauri ta magana ce asa an yanfa'ana a wani takhidhu walada. Shi Fir'aun ce sam a yanka kawai, ta ce a'a mai gida. To shi bai magana ke bi irin ta Azizi Misra ba. Shi yasa sai zama ita matar Fir'aunan Allah ya amfanar da wannan jinjiri, shine Annabi Musa. Amma da man tarihi suna cewa na Khadija sanda wani zo na ba su labari cewa irin kamar aljini ɗin nan akwai wani mutum na nan kaza da kaza, wata ta samu dama ta aure shi zai kaza da kaza abin nan. Yana shara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran mata sai ta fasu ke kin ji wani surukutai kaza kaza, ita ko Khadija sai ta faɗa alkhairi a wajen. Sai zama ashe ita ce ke da rabon auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ma Annabi ke ta innamas sabru inda sadamatil ula, sanda bala'i tun karo ka to ka haƙura ka faɗi magana ta dace. Sanda mutum ya magana mai kyau, in Allah zai samu sakamako mai kyau a ƙarshen wannan magana ɗin. Kar ka saba da maganganu waɗanda ba masu ma'ana mai kyau ba. Shi sa manzon Allah yake kwaɓan da yawa cikin sabansa, in ka ce kaza ce ba ka ƙara faɗin kaza. Ina fatan fahimta. Mutum ya ce khabutha nafsi, Annabi ce kakka ce haka. Mutum ya ce kaza, Annabi ce kakka faɗi haka. Ya sunan kai? Sai wani ya ce Huzun, Annabi ce kai ba sunan ka Huzun ba, sunan ka Sahal. Da kuma sunan ka wani ce Bala'i, ce kai ba sunan ka Bala'i ba, sunan ka Kyakkyawa. To Annabi yana cancanza irin waɗannan abubuwa ɗin. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To shine sai malai ke cewa sai Ka'ab ya ci gaba da hadisi cewa wallahi ma kana li min udhr, ya manzo Allah ina nutsuwa da Allah ban da wani uzuri. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka. Yace na rantsi da Allah ban taba kasancewa ba tunda nake hali mafi ƙarfi da kuma hali mafi yarwa a tare da ni fiye da lokacin da nake fita yaƙi tare da kai. Sai koma ya zauna ya shiru. Qala sai ka ke cewa fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce amma hadha faqad sadaqa, wannan yayi gaskiya, abin da faɗa gaskiya ne. Kenan ishara zuwa ga wancan 80 da rabu duk ƙarya suka, kuma Annabi ya sani ba bai sani ba ne. Ina fatan fahimta. Amma kun rantse ko to ba za a kare kadar rantsuwa din ba. Ku tashi Allah gafarta muku. Ya san ko ya ce Allah gafarta musu, tunda maƙarya gafara, tunda ba mahallin a gafarta ba ne ba za ta je wayan ba. Kun gani? Idan kai addu'a ta dace da mahallin amsa addu'a sai Allah amsa, in ba ta dace da mahallin addu'a ba sai Allah ba zai amsa ba. Isa Allah ce saghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka roƙa masu gafara ko ka roƙa masu gafara, in za ka roƙa masu gafara su 70 so 70, malmuka ce so 70 kamar mahaushe shi ne so 1000. Wato bahaushe duk kabila suna da wani adadi da suke faɗa wajen mubalaga akan shi ko wai sai ai ko so 1000 zai kaza ba zan mai kaza ba. To shi Balarabe sai ce mene walau fa'alta 70 marra, shi abin da ke kamar sai to Annabi Allah yake cewa da za ka koda sama so 1000 koda so 100 din so 70, Allah ce ba zai gafarta masa ba. Ashe in ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi da muka sani na ɗan gatan Allah Maɗaukakin sarki, ya zama idan zai roƙa wanda bai cancanci a roƙa masa ba, Allah ba zai amsa ba. In babu aulawa muka yi da haka ka je ka sai bakin mutane zai ta faɗa cewa ai wani mutumin kirki ne, yana kyautatawa, ai an san kaza kaza, ko kuma a ce mutum ya mutu yana ɗan iskan shi a ce a tara a mai fidda'u. Duk wannan kuna ɓata lokaci ne kawai. Shi yasa Abdullah ɗan Umar da ya fahimci fiqhun hadisi, da wani gwamna ya zo same shi ce Abdullah ɗan Umar ku ne sahabban manzon Allah mutanen kirki, kai mun addu'a. Ya ce to wace addu'a zan maka bayan ka gwamna a Basra ka zalunci mutane, to addu'a me zan maka? Ai Allah bai ansa sadaka da kuɗin haramun. Ina fatan fahimta. Yawwa, sai dai kawai in ka shi a matsayin mai da ka ji wa'azi ne ka mai da mutane dukiyarsu, wannan kuma daban. Amma ka saci kuɗi ka ce ka yi sadaka ko ka gina masallaci, ba ka ladan komai. Da haka in neman addu'a ba ta je ko ina ba kenan. Allah shi kiyaye. Sai yake cewa amma hadha faqad sadaqa, wannan yayi gaskiya.
Fa qum hatta yaqdi Allahu fika, tashi har sai Allah ya hukunci a game da kai. Wasara rijalun bani Salima, sai wasu mazaje suka taho, shine sara ai ja'u a nan wajen, wato ko damun aka ce ba a ce saruwa, saboda jama'a idan fi'ili ya haɗu da jama'ar fa'ilai to ana ifradin fi'ili ɗin ne. Shi na hau yake cewa wannan abin nan, wanda yake cewa subhanallah wa min wafar fil ma'al jama'a nahu laqitu sakinin rasafa. To na manta ma farkon baitin dai. Wa wahidil fi'la ma'al jama'a, idan fa'ilan jam'i ne to fi'ilin sai ka sashi mufradi, ba za ka ce saru rijalun ba, kai ma ka ji bai daɗi ba, sai da ka ce sara rijalun ko sarar rijalu. To wasara rijalu min bani Salima, wasu mazaje cikin Banu Salama sai suka taho, fattabi'uni suka biyo ni, aw fattaba'uni suka biyo ni, faqalu li suka ce da ni, wallahi ma alimnaka aznabta dhanban qabla hadha, mun rantse da Allah ba mu san kai ɗin nan ka taɓa yin wani zunubi ba kafin wannan da kai. Su ma sun mene Josephine cewa wannan zunubi ne, amma ba mu taɓa ga irin wannan ba, ba mu taɓa gan kai zunubi ba in ba wannan ba. Laqad ajasta an takun Allah takuna itazarta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu ka gajiya ka kasance ka kai uzuri zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bima tadara ilaihi almukhallafuna, da irin abin da waɗanda suka ƙi fita yaƙi suka kai uzuri. Wannan ya ce gidan shi ne ba kaza, wannan ya ce matar shi ba lafiya, wannan ya ce kaza da kaza, kai ba ka faɗa ba. Ai faqad kana kafi ka zambaka istighfar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ai roƙon gafarar da annabi zai maka ya isan maka zunubinka. Eh, duk abin da ka ɗebo annabi ce Allah gafarta maka, ai suke da abin, ko ba haka za su ce ba? Ka ga wannan shubaha ce ko ba haka ba? Amma ba daidai ba ce. Ƙala sai ce fa wallahi, ka bai ce na rantse da Allah, ma zalu yu'annibuna ni, ba su gushe ba suna ta aibata ni, shine ta'nib, suna ta aibata ni, hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ne niyyar in koma zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ukadhiba nafsi, in kare ta kana ce a manzon Allah dai wato eh na gano wani zai ƙarya kenan. To kun ga me kenan? Rufaqa sayyi'a yanda take fama da tasiri akan mutane kenan. Allah shi kyauta. Thumma qultu, sannan ce lahum, nace da su, hallaki hadha ma'i min ahadin, wani mutum ɗaya ya haɗu da irin wannan abin da na haɗu da shi? Hallaki hadha ma'iya min ahadin, akwai wani mutum ɗaya da ya haɗu da irin wannan abin da na haɗu da shi? Qalu, suka ce na'am, ƙwarai kuwa, laqiyahu ma aka rajulani, akwai wasu mutanen marasa wayo kenan irin ka ko guda biyu aka shi kenan ko yawwa, akwai wasu ma mutum biyu su ma sun haɗa irin wannan abin da ka haɗa shi. Qala mithla ma qulta, irin abin da ka faɗa shi ma su suka faɗa. Su ma sun kasa kai uzurin su. Istighfar manzon Allah malam. Eh, ko ba haka ake cewa ba? Wai sai mutum ya ka tobara ya faɗi wani abu sai a ce to Allah bai da iko ne? Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai a ce in ya so ya tada mutum, mutum ya mutu, in ya sai a ce to kana mamaki ikon Allah ne, Allah ba zai iya ba ne? Ina fata fahimta. Allah dai shi kyauta. Allah zai iya, amma ba haka yasa suna ba haka kawo a cikin shari'a ba. Shine sai yake cewa qala, sun ce qultu, ce huma man huma, sun ce wa'annan mutum su waye? Qalu, suka ce Muraratu bin Rabi al-Amari, shine Murara dan Rabi al-Amari, wa Hilal bin Umayya al-Waqifi, da Hilal dan Umayya al-Waqifi. Qala, sai ce fa zakaru li rajulaini salihaini, suka ambata mun wasu mutane guda biyu, qad shahida badaran, duka biyun sun halarci yaƙin Badar. Wato wannan shi Badar kuna ji kullum ana faɗa wani title ne a musulunci wanda sai wanda ya je kawai ke da wannan abin. Fihi ma uswa, game da waɗannan mutanen akwai abun koyi, wato mutane ne nagari, abun koyi a cikin al'umma, amma su ma sun faɗa wannan rami ɗin. Qala, sai ce fa madaitu hina zakaruhu mali, sai na wuce ban koma da manzo Allah na ƙarya ba lokacin da suka ambata mu, ba koma manzo Allah na ƙarya kaina ba.
Lokacin ka ambata mun labarin waɗannan mutane guda biyu. Ana haka an gama wannan faifan kenan ko? Za a shiga sabon faifai. Yace wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kalamina ayyuha thalatha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu uku nan ya hana ai magana da mu. Shine wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kalamina. Manzon Allah ya hana ai magana da mu ayyuha thalathatu, mu uku ɗin nan, min baini man takhallafa anhu, daga cikin waɗanda ba su fita yaƙi da shi ba. Can ga mutum 80 da wani abu, nan ga mutum uku, amma ukun ne kawai ce ka a sake magana da su, kar wanda ya sake magana da su ko sabai, shikenan an gama. Ala ya ce tunda annabi ya ba da doka, fajtanabana nasu, sai mutane duk suka nisance mu. Da ka zo assalamu alaikum, sai a ce wa alaikumus salam, duk sai a watse. Ina fatan fa to waye zauna kai ka ja mai? Eh, bici ko kai ka zauna? Ha, tun yaushe zan tashi baka waje a ce an ga wanda manzo Allah ya sa mai takunkumi, ina sai ka kowa ya tashi kawai ya bashi waje. Allah ya kyauta. Aw qala, ko kuma ya ce tagayyaru lana, mutane duk suka canza mana. Wanda kuka saba ku magana ku tafa abokinka, in ka zo ka ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikum assalam, ita ma dan dole ce, sai kawai a daura fuska ko aminta da kai. Ina fatan fahimta. Kun ga mu'aqaba akan zunubi kenan, hukunta mai laifi. Yana ga cin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, shine in mutum ya ba daidai ba jama'a, nuna mai ba daidai ba. Daga cikin lalacewa duniya shine wanda suke yan iska, abun a wulaƙanta su, a tozarta su, sai a zo ana pricing ɗinsu, ana ba su wani suna na kamba na girmamawa. Ina fatan fahimci wannan abun. Har ma lambar girma sai ka ji an ba su, a tara mutane a ba su wani katako da rubutu a jiki. Ina fatan fahimci wannan abun. A ce musu su ne hero of the year, man of the year, kaza da kaza, ana karanta musu kalmomi wanda kwata-kwata ba su cancanci shi ba. Da haka ɓanna ba ta daina ba. In kaga karuwa sai a ce kakkace da ta karuwa, wai sai da a ce mai zaman kanta. Ina fatan fahimta. Ba a ce da karuwa ba, sai da a ce ita mene mai zaman kanta. Giya sai a ce ita mene kuma? Sai a ce ita whisky, a ce ta Star, Golden, ba za a ce da kham ba, a ce giya ba, ba za a ce barasa ba. Da wasu mun sunanta barasa. Ina fatan fahimta. Duk sai a cancanza abubuwa ɗin. Sai yaro tashi anguwa ya je kama wata ya ta banza ana kallo, amma ba za abin nan ba, ba za sai ga ana ta lallaɓe shi, musamman in ya samu ƴan kuɗi sai ga ana zuwa ana samun shi. Jama'a, a musulunci akwai punishment na hanya daban-daban. Gashi wannan irin manzon Allah ya musu karan farko shine cewa a daina magana da su kawai. Shine mai Allah yake cewa wala hilu lahu an yajlisa, ko haka ne mai karatun ma, wala hilu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatahu, baya halarsa abuta da fasiki, sannan zama da fasiki baya halarsa. To mutum nawa cikin ba su da abokai fasikai? Ina fatan fahimta. To baya halarsa gare ka sai inda wata maslaha ta addini. So mun duk sanda ka zauna tare da fasiki kai zai cuta. Galiban ba kowa ke iya canza fasiki zama wani abu ba, shi ko kana zama sai ya ɗiga maka bala'i, ɗis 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 zai gogoga maka wannan bala'i. Da haka baya halarsa abin nan. Ku samu abokai mutanen kirki, su ne abokan ku, ku mu'amala da su. Mai yiwuwa za ka mutu a hannun ɗaya daga cikinsu, sai ringa laƙana maka wani ka ce la ilaha illallah, wanda kai muke zuwa tafsiri, kakka damu, Allah Allah zai yafe maka laifinka. In Allah ma ba mamaki ka samu wancan fasikin a san da yake jin ka kuma yana kallon Chelsea da Arsenal, ko ba ka ba ne ba? Chelsea na ana kai kana gargara kana neman taimakon shi, kuma yana ce yana kallon Chelsea. In wani abokin ya zo duba ka kuma sai ana magana, ai sai mun ci ku biyar zan maka. Gaba ɗaya su hana ka cikawa da imani. Akwai matsala wajen zama da mutanen banza, da abota da mutanen banza. Kowa ya duba ya gani. Annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi, dan adam yana kan addinin abokinsa ne. Falyanzur ahadukum man yukhaliluhu. Kowa ya duba ga zai abota. Hadisi na cikin silsila sahiha, Albani ya inganta shi. Allah shi kyauta.
Shikenan fa ma kale ke cewa hatta tanakkarat li fi hatta tanakkarat li fi nafsil ard, har sai da ƙasa ta kunci ne, tanakkarat ay dayyaqat, sai da ƙasa gaba ɗayanta, yana nufin duniya, ta mai kunci a ransa. Tsakanin da Allah, ka ji nan ka ce assalamu alaikum an ware, ka ce assalamu alaikum an tashi an baka waje, a bani cingam an banza da kana ma aje kuɗi ka ɗauka, in ma an siyar ma kenan. Famali fama hiya bil ardi allati a'rifu, har sai da garin ma ya zama kaman ba garin da na sani ba, kaman ba ƙasar da na sani, kaman ba ƙoraje. Falabithna ala zalika 50 laila, mu ukun muka zauna akan wannan hali tsawon kwana 50. Fa amma sahibaya, ya ce abokaina guda biyun, Murara da Safwan, fama fastakana, sai suka yi rauni, wa qa'ada fi buyuti ma, suka zauna a gidajensu, ya bukiya, suna ta rusa kuka. Allahu akbar, cikin damuwa. Shi yasa Bahaushe ke cewa Allah ka raba mu da mene? Aikin da na sani. Manzon Allah kuma ce a hirɗinka da aikin da na sani. Da na sani cuta ce, bala'i ne. To annabi ce kai ta ka zan kai abin da ake zaka ce da na sani gobe. Sai ce wa amma ana, kabe ce ni kau fa kuntu ashabbal qaum, na kasance mafi yaranta a cikin su uku, a cikin ukun nan. Shi da ni na fi su dan samartaka a jikina, shine ashabbal qaum, ni na fi su dan samartaka a jikina. Wa ajladuhum, na fi su juriya, na fi su ƙarfi a jika. Wa kuntu akhruju fa ashhadu salata ma'al muslimina, na kasance ina fita in halarci sallar jam'i tare da musulmai. Wa tufu fil aswaqi, ina yawo cikin kasuwanni, in je wannan kasuwa in fita, je wannan kasuwa in fita, amma wala yukallimuni ahadun, ba mai kula ni, ba mai mun magana, duk garin Madina. Wa ati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sallimu alaihi, ina zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai in ji in masa sallama. Kaji ka da neman rikici. Da fata mai to kasan me za a faɗa gobe kuma? Allah dai samu dace. To amma sanin halin manzon Allah yi bil mu'minina raufur rahim. To shikenan, shi yasa kawai ke zuwa. Amma kai in wani sarkin kai wani laifin ka sake zuwa inda yake, ai sai an gama gyaro ta, ko ba haka ba? To amma sai je wajen manzon Allah har da yin sallama, assalamu alayka ya rasulullah. Wa huwa fi majlisihi ba'da salah, alhal manzon Allah na wajen da yake zama bayan an gama sallah. Fa aqulu fi nafsi, sai in ga cewa a raina, hal harraka shafatai bi raddi salama amlai amla? Annabi ya motsa labbansa, shafatu shine laɓe. To manzon Allah ya motsa labbansa wajen maida mun sallama ko dai. Kun fahimta me yake ishara kan shi kenan? Wato manzon Allah in ma yana amsa sallamar, to ba normal sallama yake amsa ba. In ya ce assalamu alayka ya rasulullah, normal sai ce wa alaikumus salam ya kaf, sai to ya ce sai dai bai jin wannan amsa din. Amma duk da haka bai da dara ba, summa usalli qariba minhu, sai in je kusa da manzon Allah sai in sallah. Wa usariquhu nazara, ina sata kallon shi. Ina fatan fahimta. Yawwa, ana sallah sai na dan haka gani manzon Allah na kallo na. Amma jawo ko ya ce fa za qabaltu ala salati, idan na duƙufa a sallata, nazara ilai, sai manzon Allah ya kalle ni. Wato saboda sata kallon har ya gano haka kenan, kaga ci gajiya kenan. Idan na duƙufa sallah sai manzon Allah ya kalle ni. Wa idhal tafattu nahwahu, idan waiwaya ɓangaren da yake, a arada anni, sai manzon Allah ya sha kunu kawai, kai da fuska kawai. Wannan Hausa Kanawa ne ko? Aka ce ya sha kunu. Ina fatan fahimta. Me ma'ana ya sha kunu? Eh? Ya murjike fuska kenan. Sai manzo Allah sai daure kawai, sai juye kawai ya kai da kai abin nan. Duk wannan fa punishment ne malam. Al'amru bil ma'ruf ne wa nahy anil munkar. Da haka duk wanda kake tare da su ba daidai ba ne sai kwaribi a ce kawai sai ka zama wawa. Kowa sai ka saki da rai ai kowa ya kai wai kakkai fushi. An sa an taka doka Allah ko an maka ba daidai ba. To ai ko dabba ba haka take ba. Ko dabba aka yi mata ba daidai tana nuna ba daidai ba. Ina fatan fahimta. Tana nuna damuwarta da fushinta akan abin da aka mata ba daidai ba dabbar. Ballantana mutum, ballantana mai hankali kuma. Shikenan sai ke cewa hatta ɗala ko hatta ɗala zalika Alayya, har wannan hali ya tsawaita a kaina, min jafawatil muslimina, na ƙauracewar da musulmai suka yi, shine jafa'i, shine ƙauracewa. Yace mashaitu hatta tasawwartu jidara ha'idi Abi Qatada, sai na tafi har sai da na haura katangar Abu Qatada, shine tasawwartu, na haura. In tasawwarul mihrab, suka hauro kan mihrabi na Annabi Dawud ko jidara ha'id, ha'id kuma shine mene? Katanga na Abi Qatada. Shi Abu Qatada dan uwansa ne, wa huwa Ibnu ammi li, shi kuma dan baffana ne, 'yan uwan juna muke da shi. Wa habbun nasi ilayya, kuma mafi soyayyen mutane a wajena. Fa sallamtu alaihi, na yi masa sallama, fa wallahi ma radda alayya salama, wallahi ko sallama ma bai amsa mun ba. Oh, manzo Allah ba doka ne abin nan. To lokaci ya ƙure, sai dai mu jira mako mai zuwa insha Allah. Abin nan kwaɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifuka mu da kurakuran mu Allah ka kafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin Allah wa iyyakum.